Fa kusan za a ce muna ruwa tsilli tsilli a Najeriya. Domin na farko, Benjamin Netanyahu fa ya ce shi ma a shirye yake da ya taimaka wajen kawo hari Najeriya domin a daina kashe Kiristoci a Najeriya. Duba da kowa ya san yadda ya dinga harbin mamai yana kashe mutane a Palestine, ya sa hankalin mutane ya tashi. Na biyu wanda ya bani dariya shine rundunar sojin Najeriya fa har yanzu suna roƙon 'yan Najeriya, dan Allah da Annabi ku dawo da ɓangorin baman da Amerika ta harba. Idan ba ku manta ba, ƙasar Amerika ta harba mamanta a Sokoto, a yayin da ɓacin da bam ya sauka wani ɓangare daga cikin su ya babbanta, wasu kuma basu je target ɗinsu ba, na irin kamar Jaba ne inda bom ɗin aka ce ba na ake so harba ba, kawai ɓangare ne ya ɓato ya ɓanta. To waɗannan guntun guntun da suka ɓanta ne fa an neme su an rasa. To me za su yi da shi? Wasu suna cewa gwangwan za a yi da shi, amma dai a har yanzu an kai matakin da rundunar sojin Najeriya fa suna roƙon su fa da dan Allah dan Annabi su taimaka su da wannan ruguje-rugujen da ya ruguje. Wato 'yan Najeriya kowa da matsalar ta shafe shi. Na sa kowanne suna nan sun yi target, suna jira a kawo wannan harin su je su ɗauke wannan guntun ɓangaren. Kowa da kiwon da ya karɓe shi, makocin mai akuya ya sai kura. Ta ɓangaren Benjamin Netanyahu kuwa, kamar da shi na muku, shi ma fa ya fito ya nuna niyyar sa fa na cewa fa zai zo ya taimaka wa gwamnatin Najeriya kuma zai taimaka wajen kawo ƙarshen kashe Kiristoci a Najeriya. Idan ba ku manta ba, daman ƙasar America ta fara. Kuma daman tun farko zargin da ake yi shine fa da sa hannun Israel a wannan abin da ke faruwa a Najeriya. Domin idan ba ku manta ba, ai hankalin mutane, na gaya muku, hankalin mutane ya karkata na duniya, kowa iya cewa Palestine ayo Palestine adalci kaza kaza, a bawa Palestine 'yancin da sauransa. Wanda mutane da suke tambaya me ne sa hankalin America tashi akan abin da ke faruwa a Najeriya? To ga ansar ku ta fito, domin suna su ɗauki hankalin mutane akan abin da ke faruwa a Israel ne, suna su sawo Najeriya. Domin Benjamin Netanyahu yanzu ya sako bakinsa iya cewa ba zai zuba ido ana kashe Kiristoci a Najeriya ba. Kuma su a tunanin suna ganin da cewa kamar duk support ɗin da ake ba wa Palestine fa saboda Palestine musulmai ne. Wanda kuma ba haka bane ba. Kisan da suke ake wa 'yan Palestine ne yayi yawa da dole a kawo matakin da kowa a duniya ya fara juya musu baya. Ku duba ga ƙasar Germany da take ba Israel goyon baya, ita ma ta juya baya take cewa ba za a ci gaba da kashe musulmai a mutane a Palestine. To da yanzu manufa ta fara fitowa fili.